Najeriya, matsalar kiwon lafiya a yankunan karkara na ci gaba da zama babban ƙalubale, inda samun asibiti mai aiki yake da wahala. A cewar rahotannin Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO, da Majalisar Ɗinkin Duniya, Najeriya na cikin ƙasashen da ke fama da yawan mace-macen mata masu juna biyu a duniya, inda sama da mata 75,000 ke mutuwa a duk shekara a lokacin haihuwa, kuma mafi yawanci na faruwa ne a wuraren da babu isasshen kulawar lafiya da kayan aiki na zamani. Haka kuma, Hukumar Kula da Kiwon Lafiya na Matakin Farko, wato NPHCDA, ta bayyana cewa fiye da cibiyoyin lafiya 3,700 ba sa aiki a jihohi 19 har da babban birnin tarayya Abuja, abin da ke ƙara rage damar samun kulawar lafiya, musamman a yankunan karkara. Dalilan wannan matsala sun haɗa da ƙarancin ma'aikatan lafiya, rashin kayan aiki da ƙarancin kuɗaɗe daga ƙananan hukumomi. Sakamakon haka, cututtuka kamar su malaria da typhoid na rikidewa zuwa a wani abu mai tsanani saboda jinkirin samun magani don rashin ingantacciyar kulawa. Ku sanar mana a comment section yaya yanayin asibitoci yake a yankunan ku. Kuma ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News English.